Wannan ita ce 'yar shekara 5 ɗin da ta samu juna biyu kuma ta haihu, kamar da kuke gani tana ɗauke da bebinta. Yaya hakan ta faru? Ku biyo ni ku sha labari, ni ma kaina abin ya bani mamaki. Sai dai wannan yarinya ta karya Guinness World Record domin ita ce mahaifiya ta farko a duk duniya mafi ƙarancin shekaru, kamar yadda kuke gani. Sai dai wannan yarinya sunanta Lina Medina, 'yar asalin ƙasar Peru ce da ke South America. Da farko babu wanda ya ankare da cewa fa Lina Medina ciki ne da ita. Suna zaune a wani ƙauye mai suna Andes, sai aka fara ganin ciki ya fara girma yana kumbura. To babu wanda ya kawo ciki ne, barantana ma a magana wai a je a scanning ɗin ciki. Wasu su ce irin kansa ne ko kuma ƙari ko me za a ce, wasu su ce ciwon ƙoda ne, ciwon hanta, ciwon me, aka dinga zuwa ana gwaje-gwaje. Da mahaifiyar ta gaji ta ɗauke ta kai ta asibiti. Ana zuwa asibiti sai aka gano da cewa ai Lina already tana da cikin wata 7. Nan fa hankalin mahaifan yarinya ya tashi, ita kanta ma bata san me ke faruwa ba, dan shekara 5 fi sabilillahi. A ƙarshe dai aka ciro namiji daga cikin Lina, wanda daga baya likitoci suka ce ai tana da wata matsala ne. Inda a wannan rashin lafiya ta puberty, ko in ce balaga, take zo musu a ƙarancin shekaru. Ko mahaifiyar ta shaida da cewa ta fara jinin al'ada na mata tun tana shekara 3. A nan fa za ku ji ansar babban tambayar da kowa yake: shin waye yawa Melina wannan aika-aika? Ita dai Melina ba ta da wayo, ta kasa faɗan waye ne, sai ta canki canki, amma dai an kama mahaifinta an ce ana zargin shi, wanda daga baya in an kasa gano shaida shine sai aka sake shi. Da Melina ta haifi wannan yaro ba ta iya kula da shi. Ya taso yana kallon ta kamar yayansa domin bambancin shekara 5 ne tsakanin su. Sai kai shekara 10 aka gaya masa da cewa ita ce mahaifiyarsa ma bai yadda ba. Sai daga baya da ya ji labarin abin da ya faru tukunne ya yadda. To Allah ya sa mu dace.